Mu 'yan Nijar mu ne muka fito wai muna zagi dala 2, wai dan gwamnati ta ce za ta hidda cikin aljihunmu.
Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
To fa, mutanen ƙasar Nijar sun fito suna zagi a dangane da maganar da gwamnati ta yi na cewa za ta ciri dala 2 a cikin asusunsu. Kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa daga cikin ƙasar Nijar sun fito suna zagi a kan wannan lamarin. Inda a yanzu haka ga wani saƙon gaggawa wanda ya kamata duk wani ɗan Nijar ya tsaya ya saurara tun daga farko har ƙarshe a kan lamarin. Kamar yadda a yanzu haka za mu kawo muku cikakken bidiyon ku kalla. Amma mai sauraro, kafin nan muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. To fa, labari da ɗumi-ɗuminsa. Yanzu yanzu mutanen ƙasar Nijar sun fito suna ƙorafi a kan maganar da gwamnati ta fito ta yi na cewa za ta ciri dala 2 a kowane asusun ɗan ƙasar Nijar. Kamar yadda a yanzu haka sun fito suna ta cece-kuce a kan lamarin, inda a yanzu haka wasu daga ciki kuma sun fito sun bayyana cewa hakan ci gaban ƙasar Nijar ne, domin kuwa yunƙurin da gwamnati take yi shine ta kawo wa Nijar ci gaba, domin a yanzu haka tana ɗaya daga cikin waɗanda ƙasashen da ba su da tattalin arziki da kuma talauci. Kamar yadda a yanzu haka ga cikakken saƙon, ka tsaya ka saurara tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda lamarin ya kasance.
Mu 'yan Nijar mu ne muka fito wai muna zagi dala 2, wai dan gwamnati ta ce za ta hidda cikin aljihunmu. In aka yi appel dala 2, mun fito muna ɗaga murya. Nan Muhammadu Isuhu ɗan bokusu ne za a tura wata ƙasa domin ya je ya ina ji dala 6 yake fidda mu mutane cikin appelin kira duk cikin Nijar ranka ta kafinta. Uban wa ya tashi magana ce a maido mana kuɗin mu. Kan banza ana zaune aka ƙara wasu kuɗaɗe. Ni na manta na mina na akwai wani abu guda shi ma wanda aka ƙara ma mutane kuɗi. Kira in dai kira ne a Nijar, zan nemo muku store in cikakke da zan zo in kawo muku bidiyo in gaya muku. Duk Nijar ba a yi magana ba. Amma yau dan soja sun ce dala 2 ce za su fidda cikin kuɗinmu na ƙasa na appel, wai za mu tasowa 'yan Nijar wai muna zage-zage, wai barayi ne, ba mu yahe ba kuɗinmu kaza. Takunkumi ne fa an kasa wa ƙasanmu ta Nijar. Kuma ku ne 'yan Nijar kuke cewa kwanaki wata 5 da suka wuce, lokacin da ECOWAS na barazana cewa za ta kawo wa yaƙi a Nijar, ta yaƙi Nijar, cewa kun kai ECOWAS ta zo, ku Nijar mazaje ne, kuna da mazaje, za ku yaƙanta, kuna iya ku ci galaba a kanta. Galaba da baki na za a ci, bindigogi na za su zuwa da su. Ku kuna da bindigogin nan sojawanmu mina na an makasudin wanga kudeta duk da ma an kai. Rashin tsaro ne a cikin ƙasar Nijar. Sojawan da suka yi juyin mulki su ne suke zuwa suna magana da waɗannan tsohin shugabannin nan ƙasa, su ce musu ana kashe mutane, ba mu da makamai, amma ba sa musu yadda suke so. Suka kafir da matsiya ta gwamnati. Ku kuna son su tari ECOWAS su kashe ta idan ta zo ta yi mu yaƙi da su, ku kuma kuna so a ƙare muku da 'yan ta'adda, amma dala 2 da za a hidda cikin aljihunku kuke zawa kuna zage-zage. Nan ɗan bokus da za a tura lokacin nan, lokacin Muhammadu Isu, dala shida shida ake fidda wa mutane ko dala 4 ne in ba na manta ba. Kafin shi an yi ciran kuɗi. Nan har yanzu Libya inda ka tura appel Niger, dinar bai ba ta yi ma kira cikin Libyana. Lokacin Muhammadu Isu ne aka cuce mu da waɗannan kuɗaɗe, uwan mi aka tsinana da su. Amma yanzu ana magana na ƙasa. Ga ƙasar Burkina Faso nan. A kwanaki na ga kun ɗoro bidiyon har ku 'yan Nijar kuna ɗoɗɗora shi. Kuna cewa Ibrahim Traore ya so kayayyaki, ya so makamai, ya kama ƙasar shi. Gaskiya jan namiji na. In Irin wannan abu ne ake yi. Ina ji in ka sa dala 10 yalla dala 5 ake cire maka cikin kuɗinka. Irin su ne kuma 'yan ƙasar Burkina suka ce sun yarda a yi musu haka saboda suna so a kare musu ƙasa. Aka ciri waɗannan kuɗi cikin kuɗin talakawa, aka tai aka so makamai don a kare ƙasarsu. Ga ƙasar Mali nan, masu kuɗi ɗaukar miliyoyin kuɗi suke suna zuwa su kai ma Assimi Goita su ce kai amfani da su don ka kare mu na ƙasarmu, kuma suna zuwa su siyo makamai. Alger ita ce ake ji da yaƙi da wace buru uba a cikin yankin Afirka. Gashi nan shekaran jiya sun fito ma Alger sanarwa, duk wani akwar akwar a tsakanin Mali da Alger an cire shi, in yaƙi take so a zo a buga. Menene aka me yasa Alger ta zaro idanuwanta ta karɓo kuma Kidal? Duk ta ya aka samu haka? Makamai suka je suka so su yaƙi da 'yan ta'adda, kuma kuɗin talakawa ne aka yi wannan aiki da su. Amma ku Niger, ku ne in mutum ɗora darapo in Niger ya ce.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka kalli wannan bidiyon, na san cewa ka ji dukkan abin da ya faru. Haka zalika ka ji ƙorafin 'yan ƙasar Nijar a kan wannan kuɗin da aka ce za a cira a asusunsu, duba da irin yadda suke ganin cewa su ma kansu fama suke su rayu, amma za a ciri dala 2 a cikin asusunsu, hakan ba su ji daɗin lamarin ba. Wasu kuma daga ciki sun bayyana cewa ai ci gaba za a kawo a ƙasar Nijar ɗin, don haka babu wani ƙalubale a kan cirar kuɗin. A yanzu haka mai sauraro, babu abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya kawo sauƙi, kuma Allah ya sa wannan lamarin da suka kawo ya zamto alkhairi a gare su. Amin summa amin. To mai sauraro, mu da yanzu haka nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Ka dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Mun gode.